Alama dai haɗin gwiwar da rundunar sojin Nijar za ta yi da Mali da Burkina Faso wajen yaƙar masu tayar da ƙayar baya masu iƙirarin jihadi. Wannan dai al'amari zai haifar da wato ko kuma a ce zai kawo haske ƙwarai da gaske. Labarin da dai ke shigo mana yanzu shine rundunar sojin Nijar ɗin ta yi nasarar kakkaɓe wasu masu iƙirarin jihadi guda biyu a wasu yankuna na Difa. Wanda kuma hakan ke nuni da cewa matuƙar za a ci gaba da dagewa dangane da samun bayanan sirrin, Jamhuriyar Nijar ɗin za ta yi ƙoƙari matuƙa wajen wato kawar da masu iƙirarin jihadi a yankunan Afirka, musamman ma yankunan da suka shafi bodan Maiduguri da Jamhuriyar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuma fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su zo cikin sauƙi a gare ku. Sojojin Nijar dai sun tabbatar da yin haɗin gwiwa tsakanin wato rundunar Mali, Burkina Faso. Haɗin gwiwar kuma za a yi shi ne domin dai kula da yankunan Sahara, musamman ma ta yadda aka fara fahimtar cewa masu iƙirarin jihadi na neman yin ƙarfi a waɗannan yankuna. Yanzu haka dai rahoton da ke fitowa, sojojin Nijar sun hallaka wasu masu iƙirarin jihadi mutane biyu. Kuma rundunar za a iya cewa tun bayan haɗin gwiwar rundunar Sahel Alliance, za a iya cewa dai hakan na iya taimaka ma ɓangarorin na Sahara. Matsalar dai tsaro yanzu ita ce ke addabar ɓangaren Najeriya da kuma wasu yankuna na Nijar. Wasu daga cikin masu tayar da ƙayar bayan sukan tsallako ne daga irin ƙasashen Chadi, Libya, Algeria da dai sauran ƙasashen Afirka da ke fama da tashe-tashen hankula da aka yi. Ko a Najeriya dai gwamnan jihar Sokoto ya ƙaddamar da wani operation kamar yadda kuke gani, wanda dubun dubatan matasa ne 'yan sa-kai aka ɗauka aiki. Kuma abin zai taimaka ne ta fuskar yadda za su ci gaba da kare garuruwansu, kamar yadda gwamnatin jihar Katsina ta yi da kuma gwamnatin jihar Zamfara. Kuma dukan jihohin guda uku na da maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar, Katsina wato Zamfara da kuma Sokoto, Kebbi. Kuma ana kallon cewa idan har aka samu wato haɗin gwiwa ko kuma ƙarfin waɗannan rundunoni da haɗin gwiwar gwamnonin, za a iya samun wato a wani taimako ƙwarai da gaske ta fuskar wato yankunan Sahara. Jamhuriyar Nijar ɗin dai za ta iya cewa tana matuƙar ƙoƙari ta fuskar yankunan su da ya shafi bodojin Mali, Burkina Faso da ma Najeriya. Ta fuskokin da za a iya ce aka fi samun matsalar tsaron shine yankunan Maiduguri da ya haɗa da bodar Nijar ɗin. Amma ya zuwa yanzu ana kallon cewa wannan haɗin gwiwa da aka ƙirƙira tsakanin wato sojojin ƙasashen guda uku zai iya taimakawa matuƙa. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan haɗin gwiwa da ake samu tsakanin jihohi maƙwabta na Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasashen Mali ɗin da Burkina Faso.